Ai in ku manta ba, akwai wata mata da ta shiga rediyo ta dinga tsala kuka, kun tuno ta? Wacce ta ce ‘ya'yanta shida, ɗaya ya rasu, mijinta ya mutu, an kore ta daga gidan haya, tana kwana a cikin tituna da makarantu. Hatta je wajen wani ɗan siyasa neman taimako, ya ce sai ya yi lalata da ita. Kun ji duk a rediyo. To ashe Alhaji Amin Ɗantata ya ji, sai kira na a waya, sai ce min, matan nan don Allah ka nemo min ita. Na ce, to a wani rediyo ne? Aka ce min a Freedom Radio ne ko Dala FM. Sai na kirawo gidan rediyon, na ce waye ya yi hira da wata mata? Aka ce wata ce Hajiya Asma'u. Na ce to da Allah a nemo Hajiya Asma'u. Hajiya Asma'u, ina wannan matar take? Ta faɗi unguwar da komai. Me kuka yi? Wani mataki ake ciki yanzu? Ta ce mun je mun biya mata kuɗin haya 100,000 ko da 70 da wani abu ne, mun kuma tara mata kuɗi mun ba ta jari. Na ce to da Allah in za ki iya nemo ta, a nemo ta. Duk inda take, da Allah a nemo ta. Ta yi ta bincike, ta ce mun ta samo inda take da abin nan. Na ce to da Allah ke da ita ku same ni a ƙofar gida Alhaji Aminu Ɗantata. Na buga masa waya, na ce ciyaman, an samo matan nan, za mu zo yanzu. Suka je suka jira ni, na zo. Ina zuwa muka shiga, na ce ga ta nan. Ta zauna ta dinga masa bayani. Ita asali ya Katsina ce, gurin nan da aka fasa mutane suka gudu, daga nan ta gudu. Bata san ma iyayenta halin da suke ciki ba. Mijinta kuma daga yankin Maiduguri yake, shi ma inda aka fasa mutane, shi ma daga nan ya gudu. Suka zo suka haɗu, suka yi aure da suka haifi 'ya'ya shida. Daga nan a yan kidnapping suka kashe shi. Ya tafi gida ziyara, danginsa ma bata san inda suke ba, danginta ba san inda suke ba. An kore ta da ta bayani, yana kallanta. Sai da ta gama kaf, sai ya ce to malam, ku je a sai mata gida kuma a bata jarin miliyan 2. Ta yi ta godiya, ta yi ta godiya, ta yi ta godiya. Da na zo sai na kafa kwamiti, na ce da shi Ali Abdallah da ita Asma'un da wani ɗan Hizba Zubair da mai unguwar unguwar da dakacin da dillalan, na ce aje a zauna a ga gidan da ya dace. In wannan da take hayan shi ya fi dacewa a siya, a je a duba shi, a ga yadda za a gyara shi, a kawo min rahoto. Suka je kwana ɗaya, a kwana na biyu sai wani ya kira ni a waya, sai ce malam, matan nan ƙarya take yi, mijinta na nan ma yana aiki a wani asibiti, kuma wannan gidan da ta faɗa gidansu ne ko yana jikin gidansu. Gidan wata tsohuwa ne a ciki aka ta shiga gidan ta zauna. Ƙarya take yi, amma ka ƙara bincike. Sai na kirawo su su 'yan kwamitin da na sa, sai na ce su ce tunda an gama ciniki, an gama, duk an haɗa baki, mai unguwar ƙarya yake, dillalin ƙarya yake yi, shaidun cinikin ƙarya suke yi, duk ƙarya suke yi, kawai na wanne da suka zo sai ka ce min to ga su ma sun fara ganin alamu. Na ce to ku ce a zo Hizba za a yi payment, a taho da mai unguwa, dakaci da rasid da komai, za a yi payment. Na ce har 'ya'yan ku taho da su gaba ɗaya. Suka ɗebo da 'ya'yan aka zo. Tana zuwa ga yara ta guda biyar, ga ta, ga waye, ga waye. Sai Hizba suka ce mata, hajiya, mijinki shine wane, yana aiki a asibiti kaza. Sai yu sai ta faɗi. Sai aka tattare 'ya'yan aka koma da su gefe. Kai, ina babanku? Suka ce wallahi babanmu ce ta ce idan ba mu ce babanmu ya mutu ba sai ta kashe mu, shi yasa duk inda aka tambaye mu sai mu ce babanmu ya mutu. To ina baban naku? Suka ce babanmu yana aiki a guri kaza. Ba zan faɗi gurin ba. Yana aiki a guri kaza. Sai na kira sakataren Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, Alhaji Mustapha. Na ce masa, dan shi yana ta kira na yaushe za a yi payment, tunda shi ne mai payment ɗin, ko biliyan nawa za a bayar shi yake bayarwa. So da haka yana jiran ya ji yaushe za a yi payment. Sai na ce masa ai a dakata, ba maganan payment, zan zo in samu ciyama. Ya ce masa ciyama, ai nan kuwa sai na miƙa ta hannun jami'ai, suka tura ta wajen alƙali. Shi mijin da ya ji sai ya zagaya da gudu, ya je ya samu wani babban malami a Kano.
Zan faɗi sunan shi ba malamin ba. Wani babban malami a Kano ya ce masa dan Allah ya masa rai. Malam Daura zai sa a kama shi, wallahi abinda matan nan ta shirya ba da shi aka shirya ba. Wallahi tallahi kaza kaza baya ciki. Malamin ya kira ni, akara makalla, kasan mutane in talauci sukan yi ƙarya waye da sauransu. Ina ga a yafe musu. Nace to ita matan yanzu ya za a yi da ita? Eh to ita ma din ina ga, nace ta fa ɓata sunan Kano. Ta ɓata mana sunan 'yan siyasar Kano. Ta ce sun hana ta taimako, sun ce sai sun lalata ta. Ta kuma faɗi wannan a rediyo, duk duniya ta ji, akara makalla. An ta zagin mutane babu alhakinsu saboda matan nan. An ta cin mutuncin mutane babu alhakinsu saboda wannan mata. Akara makalla, sai mu ƙyale ta? Eh to ku dan tsare ta dai ko kwana 2, 3. Na ce a'a, ba wani wanda zai tsare ta, kawai kurkuku za ta tafi. Ta je ta girba abin da ta mu yaya za mu ci gaba, tunda ubansa yana ne zo ɗauki 'ya'yansa. Shi ma an bincike ya nuna da hannunsa, shi za mu kama shi, amma dai yanzu ita kaɗai muka miƙa ta kurkuku, alƙali ya tura ta gidan yari. Na je na samu ciyaman, na ce masa, ciyaman, ai abin ita me ya faru ne malam? Na ce wallahi kaji kaji, matan na shekarya take yi. A'a. Kai, Allah ya sauƙi. Ce amin. Ya ce Allah ya sauƙi sau uku. Shikenan ce to, na ce to kuma akwai wani shi kuma akwai gidaje guda 100 da ka siya ka raba mutane. Na ce to wani ya sai da nasa ya gudu da kuɗin. Shi ne ya zo ya same ni ya fashe min da kuka a ofis. Bayan ya gidan fashi aka ba, aka sai gidan aka bashi, matarsa na ciki da 'ya'yansa, sai ya zaga ya samu dillali ya sai da gidan, ya karɓi kuɗin ya yi tafi. Matar tana cikin gidan, sai aka salama da ita ta fita. Mu fita mu je ina? Ce mijinki ya siyar. Shi ta je ta fashewa da shi ciyaman kuka. Ciyaman ya ce to waye sai gidan? Zo, gidan nan ba na siyawa ba ne. Su 100 gidajen nan na basu, su 100, gida 100 ne na siya na basu. Yana nan wani estate nan kusa da Ungwaggo. Yace basu ne kyauta, so ga kuɗinka da ya siya. A dawo mata da gidanta. Shi kuma ya dama sai da zamu da shi. To da ya zo sai aka hana shi shiga gidan. Shine zai same ni a Hizba. Ya fashe da kuka. Dan Allah malam ka taimaka min. Ciyaman naka ne, dan Allah kaji kaji abin ci, amma dai kai baka da mutunci. Malam, shi yasa idan kakka zagi wani ko ka ci mutuncin wani, ka ce baya kaza ko baya kaza ko ya daina kaza ko baya kaza, wallahi ka ja bakinka kai shiru. Akwai mutanen da wallahi suke yin abu ba wanda ya sani su suke yi, sai bayan sun mutu ake ganewa.